Da yake gabatar jawabi jim kaɗan bayan mika lambar digin girmamawar, shugaban Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Yahuza Bello, ya bayyana cewa jami'ar ta yanke shawarar bashi digirin girmamawar ne dangane da gudunmuwar da yake bayarwa wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya. Farfesa Muhammad Yahuza Bello ya bayyana Mr. Man Long Lee da cewa managarcin ɗan kasuwa ne kuma babban mai kawo ci gaba ga al'umma, kuma ɗaya daga cikin wanda ya fi kowanne ɗaukar ma'aikata ga baya ga gwamnati. Ya yi alƙawarin mika makamancin wannan abin alkhairi ga sauran 'yan kasuwa domin ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ɗaga martabar rayuwar talakawa. Kuma da yake nasa jawabin, wakilin gwamnatin jihar Kano a kunin kamfanin Mr. Lee kuma mai ba gwamna shawara na musamman kan harkokin samar da abinci, Alhaji Ahmad Haruna Zago, ya bayyana cewa bayar da digirin girmamawar ba wani abin mamaki ba ne, duba da yadda wanda aka bawa ya kai sama da shekaru 50 yana samar da aikin yi ga ɗimbin matasan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, da kuma taimakawa sauran al'umma da sauran kamfanoni da kuma ƙasa baki ɗaya. A jawabinsa jim kaɗan da ya karɓi digirin girmamawar, shugaban rukunin kamfanonin Lee, Mr. Malong Lee, wanda ya samu wakilcin babban manajan daraktan rukunin kamfanonin, Mr. Andrew Tom, ya yi godiya ga hukumar zartarwa ta jami'ar ta Bayero ta Kano don ganin cewar bisa duba cancantarsa wajen bashi wannan digirin na girmamawa, kuma ya yi alkawarin zai ƙara ƙaimi wajen samar wa matasa ayyukan yi za su samu su zama sun dogaro da kawunansu a cikin al'umma. A jawabansu daban-daban, wasu daga cikin manyan 'yan kasuwa da suke hulɗa da rukunin kamfanin na Mr. Lee sun taya wanda aka ba da girin girmamawa murna, kana kuma suka yi alkawarin ci gaba da harkokinsu tare da yi masa fatan alkhairi a dukkanin al'amuransa na rayuwa. A yin gabatar da taron, Mr. Malong Lee ya samu rakiyar ilahirin shugabannin zartarwa na kamfanin da ma sauran abokan arziki da ma 'yan kasuwa da suke hulɗa da wannan kamfani. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.